Dinga dalla dalla.
Sana'a ta fi ka je kai maula.
Wato matsaloli ne guda biyu. Ina son ku fahimci wannan, kuma ina son ku isarwa
Ka roƙa Rabbi ya yi ma kai ma.
wanda baya nan.
Yau kana da shi, Ba kana da shi kullum.
Matsaloli ne guda biyu. Ɗaya, menene hukuncin matar da ta shiga tsanani, irin tsananin da za a iya shiga a ƙasashenmu?
Sana'a ta fi ka je kai gulma. Idan yau kana da shi,
Shin ya halatta mata amfani da darura ke iktirafin fasha da zoma alfasha?
Da wannan dai na kwana nima. Baka da shi, baka da shi, ba baka da shi kullum. Da sana'a ka wuce
Allah subhanahu wa ta'ala yana yadda yake abubuwa, inna Allah yudafi'u 'anil ladina
da shi ba kana da shi kullum.
Ba da sani na ba, ba da sanin wannan abin zai faru ba.
Hana ka kaje
Ranar 6 ga watan Januwari a wannan kujera sai aka ba da amsa akan wannan tambaya da dukkan tafsirin da zan iya.
Yanzu Aikin gwamnati sai ɗan gata.
Ranar nawa? 6 ga watan Januwari sai aka ba da amsan wannan matsalar cewa shin mace za ta iya shiga darura a ƙasar nan namu?
Wahala bata san ai turanci ba.
Akwai darurar da zai sa mace ta ce ta yi amfani da hujjar darura ta aikata alfasha? Wannan maganar ita tafi kama da fatawa, ita tafi kama da fatawa, ba fatawa bace ita ma. Za a yi cewa dai kawai ba da amsa in an yi bitajawuz a ce mata fatawa. Bi kulli tafsir. Ko da yake wasu da suka ji da yake an ƙara yaɗa wannan kitsan wannan karatun, sai suka ɗauka mun dawo ne daga baya muna gyara wani abu wanda muka ɓata a baya, alhali karatu ne da shi aka fara yi. Ina fatan mun fahimci wannan. Good. Ranar 14 ga watan Januwari sai kuma aka zo da wata matsala daban a cikin karatu na yama ba da amsa an shiga darura ko na ba ake magana ba. Ana magana ne akan girman munin yunwa, ba talauci ba, yunwa, da kuma girman yanda addini ke muhimmanta rayuwa. Ina fatan mun fahimta. Sannan yaya addini ya ta ba ɗan adam mafita idan ya sami kanshi a yanayi na yunwa, wani bayan wani, hawa-hawa, har ya kai ga idan yunwan ta kai ga na halaka, ga wato in ya ga zai halaka, ga abin da shari'a ta yajje masa. An fahimci wannan? Kwata-kwata ba fatawa ba ce. Karatu ne ake yi a kan rahamar addini da kuma tsananin rayuwa da yanda addini ya mu'alajan wannan matsalar na tsananin rayuwa daki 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 daki. Bayan fa riga an yi bayanin a halinmu na ƙasanmu a satin da ya wuce, haka ma'ana duk ɗalibin makarantar ya riga ya san wancan hukuncin. To kuma ko a wannan bayanin ba abin da ya saba da wancan bayanin na baya, illa kowane matsala yana da siyaƙinsa. Kowane matsala, kowane abu zaka ɗauki sinadari ɗaya kai amfani da shi wajen sana'anta abubuwa biyu daban-daban. Ƙila ɗaya abinci ne, ka san yadda zaka sarrafa wannan sinadarin. Ƙila ɗaya man shafawa ne, ka san yadda zaka sarrafa wannan sinadarin. Saboda haka a wancan lokacin ana magana ne akan hukuncin mace ta amfani da darura, ta amfani da rukhsa ta darura, ta ce za ta aikata alfasha a yanayi na wahala da ƙila mutum zai iya shiga a ƙasarmu. Aka ba da amsan shi. Wannan kuma ana magana ne akan yaya addini ya mu'alajan zahiran daruran yunwa. An fahimci wannan? Sai wasu, Allah ne masanin niyoyi, suka ɗauka kawai suka yaɗa ta yadda suke so. Wannan abin da suka yaɗa, mu ba mu fata Allah ya tsayar da mu yana mana shari'a tare da kowa. In Allah ya sa muka tsira, kowa ma Allah ya abin da ya so da shi. Mu fatan mu dai mu tsira wajen Allah. Ba mu da lokacin tsayawa muna shari'a da wani akan haƙƙinmu. Da haka ird ɗinmu mu ba ne, amma muna tausaya wa al'ummarmu da ake ruɗar da ita, ake wasa da ita.
Abin da bai dace a mai da shi siyasa ba, a mayar siyasa. Wannan shine abin tausayi. Saboda kai uwa, ba fatawa bace, kuma ku da kuke zaune a makarantar kun san ba fatawa bace. Kuma ba fatawa bace akan halin mace idan ta shiga yanayin lalura ya za ta. In ma da abu mai kama da fatawa, an riƙa an ƙaddamar da shi a karatun da aka yi ranar 6 ga watan Januwari. Ina fatan mun fahimci wannan. Shi kuma shin karatu zai iya korowa a karantar da abu ya danganta da ɗaliban ne. Dama ai sai a wajen ɗalibai ake karantar da kowane irin karatu. Balle ma karatun da aka yi wa matashiya, gamsasshiyar matashiya sati ɗaya kawai da ya wuce, in dai ba raunin kwakwalwan ɗalibai ya kai matuƙa ba, ai bai kamata a ce sun manta ba. Ko? A wannan ina ganin shine kaɗai abin da zan iya ƙarawa ko ku bayanin da zan iya yi, ban san ma ko ƙari ba ne. Ni fa ba na Facebook, ba na so, akwai ‘yan uwa dai da suke gudanar da page ɗina da kuma sauran ‘yan uwa da in sun ga abin da ya shafe ni sukan ɗauko su tura min. Saboda haka ta haka na ɗan sassan wasu abubuwan daga cikin abin da ya fi bani mamaki. Amma abin tausayi ne, abin tausayi ne. Shi kullum in ka ga mutum ya faɗa cikin wani abu, in ka bincika kanka kaga kai Allah bai jarabe ka da wannan ba, sai ka tausaya masa. Ɗaya daga cikin malamai da zan iya kira aboki ya kira ni da safe, da safe mun tattauna matsalan nan, ya nuna gamsuwa. Amma ina zaton a ranan ko washe gari, na fi zaton ma kila ranan ne, ban dai sani ba tun da ni clip din na gani yana yawo. Na ga ya dawo ya yi majalisi, to ban sani ba. Kafin ya kira ni yayi ko bayan ya kira ni ban tabbatar ba, domin akwai malamin da ya kira ni ya ce, akarama kalla, Allah gafata malam, shi ma abokina ne, ya ce wallahi yana bani labari ya yi majalisi bai saurari abin da na faɗa ba, sai daga baya wani almajirinsa ya kawo masa ya jiyar da shi, sai ya ji ashe an sa shi ya yi fatawa akan wani abu daban da abin da. To akwai wannan, amma shi wannan ya kira ka, kun yi magana. Wai malamai su fa ake so, su fa almuwaqqi'una anillahi, su ake so a ga kyawawan ɗabi'u tare da su, su ake so a ga gaskiya. To me yake son ya cimma da aikata irin wannan? Gaskiya muna buƙatan gyara, muna da aiki.